Wata rayuwa. Labarin wata rayuwa, wani shahararren matashi ne, ko kuma mu ce ƙasaitaccen matashi wanda ya shahara da kuɗi, da kuma wata kyakkyawar budurwa, kyan kowa ƙin wanda ya rasa. Su buƙaci kasancewa ma'aurata, sai dai kowannensu yana tsabagen jiji da kansa, domin kuwa kowannensu ya fito daga gidan kuɗi da kuma naira irin daula irin na arziki. Wannan shahararren matashi da ake ce mishi Ammar, a tsanake ya yi fakin motarsa nesa da inda su kawu suke zaune, yana hutawa. Duk dare yakan fito da ‘yar tabarmarsa ƙofar gida da kuma rediyonsa, ya zauna yana shan iska, yana sauraren shirye-shirye da ake yi, domin shi mutum ne mai tsabagen tsananin ra'ayi irin na siyasa. Idan ya tsani ɗan siyasa, babu irin sharrin da baya yi masa, inda idan kuwa ana musu, babu irin abin da baya faɗe irin na ƙalubale akan mutumin da ya tsana, musamman a ɓangaren siyasa. Wani lokaci jama'a kan taru a ƙofar gidan nasa ana musun siyasa, wanda za su kai har 12n dare suna yi. Hakan yana takura wa 'yar tasa, wato mai suna Sakina, mai zance a wannan ƙofar gidan. Don haka take tafiya can kusa da bolar 'yan awaki tana zancenta da shi wannan shahararren saurayin nata Anwar. Anwar ya yi sa'a babu kowa a wurin, domin ba a daɗe da fitowa daga sallar isha'i ba. Don haka ya ƙarasa ya yi sallama gami da cire takalminsa, ya zauna cike da fara'a. Kawu ya amsa sallamarsa gami da cire tabarau daga fuskansa. Cike da fara'a kawu ya amshe shi don ya gane shi, saboda a lokacin an yi sa'a akwai wutar nefa. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Kawu ya ɗora da cewa, ya yara, ya su Azimar, kowa dai lafiya ko? Anwar ya amsa da cewa lallai su dukansu suna lafiya ƙalau, sun ce ma a gaishe ka. Kawu ya kwashe baki muna amsawa. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Anwar ya yi nisa, tuni tunaninsa ya nufi inda zai fara. Kawu ya katse masa tunaninsa ya ce, ina fata dai lafiya ko? Anwar ya yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi ya ce, lafiya ƙalau, dama wata muhimmiyar magana ne take tafe da ni. Kawu ya gyara zama ya ce, ina sauraron ka. Anwar ya yi gyaran murya ya ce, ka san kowanne ɗan adam akwai yadda Allah kan jarabce shi, to cikin ƙudurar Allah ya jarabce ni da sanya yarinyar wurinka, shine na zo neman iri a gurinka, domin wallahi so ta nake yi tsakanina da Allah, wanda nake fata za a bani aurenta a matsayinka na wanna kake kula da tarbiyyarta. Kawu ya wage baki cike da murna, domin irin mazan da yake son sauraro ‘yarsa ta aura kenan, masu mutunci da rufin asiri. Ya ce, ai babu komai, in dai Sakina ce na baka ita duniya da lahira, ko a gobe kake so a ɗaura muku aure da ita, ai sai a ɗaura. Kai, wannan abu ya yi kyau, Allah ya ƙara ƙauna. Anwar ya ji zancen dai bambara kwai. Ya kuma fuskanci kawu bai gane wacce yake nufi ba, sai ya ce, kawu, ba fa ina nufin Sakina ba, ina nufin Salma ne ɗiyar da kake riko, domin kai ne wanda ya dace ya aurar da ita. Kawu ya ce, me? Wacce Salma? Ba dai ta nan gidan ba ko? Anwar ya ce, ita nake nufi mana. Da ƙyar ya iya furtawa saboda ganin yadda lokacin da kawu ya sauya fuskarsa ya sha kunu sosai. Cikin ɓacin rai kawu ya ce, Ina sam ba zai yiwu ba, ina sam ba zai yiwu ba. Salma, ashe yarinyar nan duk yadda nake hana ta kula maza sai da ta kula ka ko? Har ka zo mini da maganar aurenta? To tsaya ka ji. Tuni na yi wa Salma miji da ya dace da ita, don haka sai na ce ka yi haƙuri, ka nemi wata. Idan kuma kana son Sakina yarinyar gurina, to na baka ita, tunda ka ga ita ma ai kyakkyawa ce ko? Ko ba haka ba? Ya ce haka ne kawu. Hankalin Anwar ya tashi saboda bai taɓa tunanin zai samu matsala da kawu ya ce ba. Kawu ya sake ce da shi, ka yi haƙuri kawu, duk abin da kake buƙata zan baka in dai har za ka aura mini Salma, domin wallahi Allah ya jarabce ni da tsananin sonta a cikin raina. Zan iya yin komai muddin zan same ta. Ran kawu ya ɓaci matuƙa. Kaga Anwar, tsakanina da kai babu wani ɓoye-ɓoye, ba zai yiwu na raini yarinya a gidana ta cika ta zama cikakkiyar mace ba, na ɗauka na baka, na ɗauka na bawa wani. Nima ina da buƙatar ni'imar da ta ruɗe ka, ka yi haƙuri. Tuntuni na fuskanci yarinyar nan za a yi mace a gurin nan. Na hana ta zance da kowa domin na yi wa kaina kiwo ne. To don haka ne zan aure ta ba wani ba, domin wallahi ba zan iya yin kiwon banza ba. Anwar ya kalli kawu a fusace, wani kallo irin na wulaƙanci, ya ce, amma kai dai an yi tsohon najadu, ka dube ka ƙazami da kai, ka ce kai Kash, laifin daɗi ƙarewa. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin ku ji yadda ya kasance tsakanin kawu da kuma Ammar, domin kuwa akwai babbar katobara. Kar ku manta ku danna mana subscribing domin da zaran sabon.